Benefit of my Hausa listeners. A matsayin da iyaye, muna da role mai girman gaske da za mu ɗauka. Saboda idan kiyama ta tsaya, Allah zai tambaye mu. Allah ba zai ɗaura maka abin da ba za ka iya ɗaukar nauyin shi ba. Wannan 'ya'yan kuma mu muka nema Allah ya bamu. Saboda mun ga iyayensu mata, mun nema aka ba mu a matsayin aure, raya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma muka roƙi Allah ya ba mu zuri'a. To, zuri'a nan da Allah ya ba mu, mun utilizing ɗin shi kamar yadda Manzon Tsira alaihi salam ya yi umarni na cewa iyaye su nema ma iyansu abin ‘ya'ya. Kaga, in as far as roƙon da kai na Allah ya baka baka, to nauyin da yake kanka na tarbiyyantar da su, of all, ka nema, Allah ya baka. Sun girma, ka sa su karatun addini, ka sa su na boko, makarantu da za ka kai su, akwai responsibility da dama, saboda da ne aka ci banza. A wannan gabar nake so mu iyaye ba da kyau. Da ne aka ci banza. Lokacin da mu muka yi karatun, za ka ga tun daga firamaren ka har zuwa jami'a, za ka ga komai cikin kyauta za ka yi shi. Ba da daɗewa ba nan zuwa jami'a is just 27,000 naira for the tuition fee, amma yanzu kuna ji ana magana ne daga 70,000, 80, 90 a above. Bai yiwuwa kuma a ce yaro har in kaga is highly talented kamar irin wa'annan wanda kariya ya nuna mana, ga engineers, ga sojoji, ga medical doctors, ga barista, ga farmers, a lot of them. Wani abin zai yi ba kuɗi? Wala ba zai yi ba kuɗi ba. Da haka dole mu ƙara ɗaura ɗamarar mu da kyau don mu sauke nauyin da muka nema Allah ya bamu na wa'annan yaran sun samu tarbiyya nagartacce. Da fatan Ubangiji Allah ya ba wa'annan yara albarka, Allah ya ba su ilimi mai yawa mai amfani, Allah ya sa su fa'idantar da kansu, su fa'idantar da iyayensu, su fa'idantar da al'umma. Ubangiji Allah ya yi musu buɗi ga al'amuran rayuwarsu gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.